Mafi yawan tambayoyin nan sun shafi karatu, musamman an taɓo waɗanda suke zaune su kaɗai kuma suna neman ya za a yi. To duka dai, to sai kuma an taɓo cikin gida. Wanda yake tambaya na farko yana cewa shin ya halarta mata aure ta riƙa yin sana'a, ya zama tana fita waje don ta yi sana'a, ya halatta?
To, mata aure ko sana'a a gida ko a waje ya halarta a gare ta, matuƙar za ta kiyaye ƙa'idoji na addinin musulunci. Me nake fi sana'a ya zama ba za ta samu ikhtilaɗi ba. An fahimci wani abin da maza, ba wajen sana'a ta zauna tana gogayya da maza ne a wajen ba. Misali, za ta je Kano ta so atamfofinta ta kasa a shagonta a ringa zuwa ana siya, ko kuma ta je gidanta tana kasawa ana zuwa ana siya, wannan babu laifi. Amma in ya zama akwai ikhtilaɗi ne tsakaninta da maza da kuma kwarkwasa, wannan kan bai halarsa ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Jazakumullahu khairan. Tambaya na biyu, menene hukuncin wanda kaddara yawa kaddara ta sa suka san juna kafin su yi aure?
Na'am.
Eh, kaddara.
Allah ji kamala. To wannan wani waske zabo ne ko? Yawa. To bari mun da mala ce kaddara, mu bashi a kaddara din. Wannan tambayar tana da muhimmanci fa, saboda ni ma na fuskanci wannan irin tambayoyi din. Akwai malaman bid'a ko kuma ce jahilai, ba na ce malaman bid'a ba, hatta malaman da ake cewa ahlus sunna kamar malai da ishara kai, sukan ba da fatawa wai in dai mace ta sadu da namiji ta hanyar da bai halarsa babu aure har abada a tsakaninsu. To wannan ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Idan shaidan ya rinjaye ku, kun bi wa son zuciyarku kun yi zina kafin ku yi aure, to abin da ke kanku shine da kai da ita ku tuba kuma ku ba juna asiri. Ina fatan fahimta. Akwai aure tsakaninku, sannan akwai ansar tuba. Allah na jira ne, ya ayyuhallazina asrafu ala anfusihim la taq ya ibadi alladhina asrafu ya yawa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Cewa ku bayina kar ku taɓa yanke ƙauna da rahama Allah maɗaukakin sarki, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. Abin da ke kai shine ku tuba da ƙa'idodin da malamai suka sa, annadamu ala na fata wanne to Allah uda ila zambi wa yatrukal ma'asiyata ga fi sa'ata in kar mutalbisan biya, sai mutum ya kiyaye wayannan ƙa'idoji, to Allah zai ansa tuba. Ko muna karfa ku yi aure tsakanin ku, rufa juna asiri. To amma a kes ɗin da ya zama ko Allah, to ko da an yi ciki Allah ya kiyaye, to har yanzu akwai aure tsakaninku. Ina fatan fahimta. Kar kuma wani uba ya ce wai ɗan shi ba zai aure ƴar iska ba, ai ɗan nashi ne, shine farkon ɗan iska, ko ba haka ba? Dan ba ɗan iska ɗaya ba ne. To ya kamata dai iya, dan na fuskanci wannan matsalar, sai mun shirya auren an je ƙauye sai uban ya ce shi ɗan shi ba zai aure ƴar iska ba. To wannan ba daidai ba ne. Ban son buɗe kafa dai, Allah sai akwai dai aure tsakaninsu, akwai kuma damar tuba. Assalamu alaikum.
Allah saka. Na'am. Na'am. To, shekana, bismillah.
To akwai mas'ala guda biyu. Akwai ita kanta cewa idan auren, idan an yi wannan saduwa din, shin wannan ciki yana da wata alfarma? Ina fatan fahimta. Wani suke kallon baya da wata alfarma ko da cikin suka ce za a ɗaura mata aure. Wasu ke ganin cewa ai yanzu tana cikin wani idda ce ta wani ciki wanda ba shari'a ta shar'anta shi ba, suna gan cewa har sai ta haife wannan ɗan tukuna sannan a ɗaura aure. Kamar ko da ba ciki saduwa da ya da ita, wasu na ganin cewa sai ta istibra'i jini ɗaya sannan a ɗaura masa aure. Wasu na ganin wannan saduwa ba ta da kima, shi istibra'i an sa na ɗaurin aure ne tabbatacce a musulunci. Ina fatan fahimta. By extension, shi ɗan da aka yi kafa sakamakon ciki ɗin na waye? Nashi ko nata? Eh, nata ko nashi? To kaga na ku samu nasu ɗin, dan na san fato mu ta malikiya nata ne.
Ina fatan fahimta. Amma su Shekul Islam, ina ji sai aka Ibn Rawiya da wasu malamai suna ce a'a, ba wani magana cewa ɗan shi ne matuƙa, musamman ma ya yadda ya amsa, to ɗa ne nashi ne, za a jinginta, zai gade shi, zai gaje ta kuma. Amma wannan fa ba kafa ce ku je kun ga 'yan mutane ciki ku ce ayin ai dole zai a dawo abin nan fa ɗan ku ne ba. Allah shi kiyaye. Shi sana za a yi ɗaurawa in dai a wannan fatuwa ta biyu, to za a yi ɗaura auren, auren kuma yayi. Allah ya samu dace. Kuma a halin da ake ciki ina ganin ya fi zama matsala a rayuwar da muke ciki. Allah shi kiyaye. Wassalamu alaikum. Ku duba Majmu'ul Fatawa, duk bayanan suna nan a ciki.
Allah ya saka da alkhairi. To, ni fa karanta tambaya nake. Tambaya ta gaba, menene hukuncin waɗanda suka yi amfani da kayan kiɗa na zamani, irin sautin nan na DJ da ire-irensa na zamani dai sosai, kayan kiɗa a cikin gida ba tare da maza ba, mata ne zalla, amma fa an cashe da gaske?
Mata ne zalla an cashe. To abin da nassin ya zo da shi shine duffa. Kun fahimta? Ƙetare shi zai buɗe wata kafa ne, don haka muna ganin ba daidai ba ne sa wa'annan kiɗa na zamani, a takaita ga abin da ya shafi duffa ɗin, kamar da haka Nasiruddin Albani ya tabbata a cikin fatoyi da ake wani majalita majamul fatawa da aka tara nashi, an mai irin tambaya cewa sai dai a takaita ga wanda shari'a ta zo shi, duffa, ƙwarya da makamanta irin wannan abin. Allah samu dace.
Wannan tambayar kamar an amsa ta a karatu, cewa waɗanda in aka yi musu maganan aure sai su ce sai sun gama karatun boko. Na kaman abin nan sai Na kaman an yi.
An ba da amsa ya malam ko? An maimaita.
In dai an saurari karatun nan yawa an wuce, kusan ma an ma ƙara bayani a kai. To sai masu neman addu'o'i, akramakumullah. Akwai mai neman addu'a, wato addu'a aurensa ya kusa, yan uwa musulmi a sanya cikin addu'a. Sai kuma wanda fitinar bashi ta dame shi yana neman a sashi addu'a, Allah ya hore masa abin biya. To sai kuma wani yana neman addu'a, yan ta'adda masu satan mutane sun sace musu yan uwa, a sanya su addu'a Allah ya kuɓutar da su. To sai addu'a babba ta ƙarshe, ita ce addu'an masu neman Allah ya hore musu su ƙara aure, da kuma masu neman Allah ya hore su yi auren. Masu neman Allah ya sa su ƙara, har duk waɗanda ka faɗi da mata ɗaya ɗayan nan, ina jin da za su shigo a nan. Akwai wanda ma suka ce sai sun gama sabis.
An ma gama digirin.
An yi digiri, an bubbuga karatu shekara da shekaru, daga nan har Misira. An yi karatu. Idan ka ce malam yaushe za a ƙara aure, sai ce sabis nake. To duk dai wannan suna ciki aka raba kola.
To Allah ya sa mu dace. To assalamu alaikum. Misali masu addu'a, mutum na farko yana neman addu'a ne menene ma? Eh? Aurensa ya kusa a maida, to Allah ya kai mu lafiya, Allah sa da rabon rai, Allah matsawar rai, kuma Allah sa yi aure, Allah sa albarka, yi aure lafiya, a tashi lafiya, Allah albarkaci auren, a ce gara da aka yi ya zama amfanin al'ummar musulmi da musulunci da kuma iyayensa gaba ɗaya. Allah kaɗai fitina duk abin da zama matsala, Allah masa magani, Allah sa sakamakon aure zama hanyar arzikinsu gaba ɗaya. A sai mai magana wane?
Bashi.
Wanda yake da bashi. To da masu bashi akwai addu'a da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama cewa ko mun yawan bashin kan kallamce ta da ikhlasi, in Allah da Allah zai yi maka wannan bashi, musamman Allah ga zuciyarka da gaske kana son ka biya. Don annabi ya faɗa wanda ya ci dukiyar mutane da niyyar biya, Allah zai taimake shi biya. Wanda kuma ya ci da niyyar ba zai biya ba, Allah sai ƙyale shi da kansa kuma a kama shi laifin wannan abun. Addu'a ita ce ka ringa faɗa cewa a subhanallah, wannan addu'a ta sai na Aliyu, Allahumma kifini bi halalika wa agni an haramika. A farkon addu'ar, Allahumma agnini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Annabi ce in dai kana wannan addu'a, ko da ya kai dutsen huɗu da bashi, sai Allah ya biya maka, amma da sharaɗin da gaske kana son ka biya. Amma ba za ka zo ka ci kuɗin mutane bashi ka ringa faɗan wannan addu'a ba, a'a, ba ka ake nufi ba. A ga zuciya ta tabbata Allah a kula da wannan addu'a, kuma ba ce sai kafa ɗaya ko 10 ba, za ka yi ta ne illa ma sha Allah. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai masu maganin kidnapping ko wanda an kama ɗan uwansu, to muna fatan addu'a Allah ya fito da shi lafiya, Allah ya tsare shi, tsauta rayuwarsa, Allah ya sauƙaƙe masa hanya, Allah ya sa fito lafiya, ya sa zama kafara ne gare shi. Su ma da sauran dukkan waɗanda ke hannu Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah kuɓutar da su. Su ma masu wannan aiki na kidnapping ɗin, da na cikin daji da na cikin birni, Allah ka cimsa masu imani, Allah ka sa masu tsoron ka su daina wannan lamari, Allah ka na masa abin da suke ba daidai ne ka shiryar da su, domin dai da abin kanmu yake karewa. Mu dai musulmi yan arewa, Hausa, Fulani, duk akan abin yake karewa. To muna fatan Allah ya mani maganin abin. Su su kashe sojoji kuma su kashe su, duk da mu ake karawa. Wannan bala'in duk da yana sakulita a tsakanin mu, to ba daɗi muke ji ba. Muna addu'a Allah mana maganin matsala. Allah mun gaza, ba mu da ƙarfin dama, babu dabara, shugabannin mu sun gaza. Allah kai mana maganin matsala din. Sannan mutane su yawaita faɗin, musamman wanda ke irin wani hali, hasbi Allahu wa ni'mal wakil ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. To babu shakka Allah zai yi maka wannan masifa. Ko damuwa ce ta da gobe ka haɗa sa da hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya maka maganin ta. An fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Sai addu'a ta gaba ɗaya ko?
Masu neman ƙarin
To masu neman ƙarin aure, waɗanda suke da gaske Allah ba su. Eh, wanda gaske suna fatan Allah ba su iko, Allah ba su ikon ƙarawa. Waɗanda ba su da shi kuma Allah ya ba su. Allah sa kafin baɗin mun zo wa'azi kuma a ce abin nan ƴan uwa da muka zo tare da su daga Zaria. To insha Allah la ba matsala. Ni dai sunana Dauda Ibrahim, a Akwacha Dawud Ibrahim, suna mun laƙabi da Az-Zahiri. To wannan kuma ni ina muna nan a markazin Malam Albani a yanzu haka insha Allah ta'ala. Ina ɗaya daga cikin mambobi na trustee na foundation ne shi makarantar, wanda shi Malam ya samu a cikin wannan makaranta tun kafin ya rasu, tun kafin a gina ta. Shi kuma wannan barista Abubakar Hussaini shine chief legal advisor na makaranta gaba ɗaya, kuma ɗalibi ne na makaranta, ƙyanƙyasan makarantar ne gaba ɗaya. Dan mahaifin shi ma ɗan makarantar ne, shine monitor mu na farko na makarantar Darul Hadisi. Mahaifinsa shine monitor mu gaba ɗaya. Wasu bayanan mana yi ma jawaban shi za mu je mu nema, kuma malami cikin Council of Ulama a ita makaranta. Sai wannan maganan nan mutumin dan Bauchi, ana ce da shi Aminu Sha'ibu Nasaru, dan mu Bauchi ne, amma dai tare da shi muka zo Zaria, suka shirya aka kwana, sannan aka taho da shi. Kamar da malam gabatar, na hannun daman Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda babanmu ne, malaminmu ne, Allah saka masa alkhairi. Kamar kuka ya ce malamin makaranta ne kuma na hannun daman malam, amma akwai surutu a bakin shi sosai. Kuma duk kurin da yake matar shi ɗaya ne shi ma fa. Ka ji matsala fa. Duk yana ta kuri yana abin da ɗaya ce ita ma. To wancan kuma na kusa da shi mai gilashi, to ko neman aure ke ne, wallahi alamu ne. Shi ko sunan shi Al-Aminu Musa Ardo, shi ma product ne na Albani Science Academy. Albani Science Academy ta makaranta wadda Malam Albani ya asasa, ina jin ya zo makarantar bai shekaru da yawa ba malam ya rasu, aka shi Malam Albani, amma nan ya karasa yana karatun shi na likitanci, aikin lafiya a ABU. A yanzu haka yana kusan shekarun ƙarshe, kuma ɗalibi ne na Darul Hadis. Daddawa da ake da karatuka da ake na ajujuwa da abubuwa duk suna tare, muna tare da su insha Allah ta'ala. Sai wanda ke gaba shi ma mai gilashi, wai ya daure ka a ce za a bashi mata. To Allah ya samu dace. Malam ka da wata, to wallahi yaron kirki ne. To sunan shi shi kuma Abrahaman Jani, Abrahaman Adamu Jani. To shi ma product ne ajin sai ɗaya da wannan a nan Science Academy, kuma yana ABU ne shi ma, yanzu bai gama karatu ba, yana veterinary medicine. Sannan ya wasu karance-karance da abubuwa, ya nisa da akan harkar computer communication, wane ne wane ne, certificate, digiri, har da PhD yana da shi na, yana da PhD na honoring daga wata jami'a daga America. Don hakan ka ce Dr. Abdulrahman Jani, ka yi daidai. Kuma shine darakta na Global abin na Anasiya Global Limited, wannan da suke yaɗa muku karatuka ɗin duk shine ke wannan aiki ɗin da kuma abokan aikinsa. Sai wancan ɗan Malam Madori ne shi kuma, Jigawa kenan. Shi kuma sunan shi Abdulhamid Abba ake ce mai shi lakabinsa. Shi ma daga can wajen aikin shi za mu zo ce bari tarayya da mu a wajen wannan alkhairi da muka to a cikinsa. Ya bar wajen aikin, baro iyalansa, muna masa godiya da Allah saka alkhairi. Shi ma yana rubuce-rubuce a media, amma yana da zafi. Allah ya daidaita lamura. To nan baya mai baƙaƙen kayan nan, tashi, ba gan shi da tsawo ba yawa.
Shi kuma sunan shi Abdulhamid Abdulhalim Muhammad Awal Adam Albani. To shi ɗa ne na Malam Albani, kuma ikon Allah a ranar da aka yi operation yana cikin motar. Allah ya sa shi ba inda aka taɓa shi, duk wanda aka harba aka harba, amma shi ba a taɓa shi ba, ya dai kwanta ƙarƙashin kujera, Allah ya fito da shi dai. Kuma ran ba je, amma ya riƙe shi, zai je karatun da aka je da shi aka yi abin nan. To Allah ya raya shi dai, gashi nan Allah bai kashe shi, Allah ya san abin da ya abin nan. Yana nan a yayi Science Academy, yana nan yana da abubuwa dai na gwargwadon ɗalibta da ake na ilimi na addini da na boko. Kuma alhamdulillah ana tare da shi, mustaƙimi ne akan harkar karanta da mahaifinsa yake. Shi ma ya ce bari ya rako mu, ko muka ce ya rako mu ya ga yadda ake abubuwa, shi ma mai ya ɗauki hannu akan wasu abubuwa. Muna fatan alkhairi, kamar da yan uwa suka nema su gan shi din, to gashi nan zai dan gaisa da yan mutane ya sa abin nan. Assalamu alaikum. Amma ba wa'azi zai ba fa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni kan dai na zo nan ba dan in faɗa wani abu ba, saboda duk malamai na ne a nan, don ko da na zo ƙasa na zauna, saboda ban kai in zauna a kujera ba. To kuma na zo na ji karatu, masha Allah, kuma na ƙaru da abubuwa da yawa. Sannan ita kanta wannan tafiya, wala na ƙaru da abubuwa da yawa wayanda inda a ce ina zaune a can ba zan ƙaru da su ba. Don haka wanda ya tsara wannan tafiyar ina mai addu'a ta musamman, Allah ya mai albarka, kuma Allah ya mana albarka gaba ɗayan mu musulmi. Sannan 'yan uwa da suke ma babban malaminmu, babanmu, a Sheikh Baba kenan, Muhammadin Awwal Adam Albani, fatan alheri, da kuma wa'inda suke bibiyar shi suke goya mai baya a bisa goyon baya da ya ba sunna, su ma ina musu addu'a da fatan alheri, Allah ya musu albarka, Allah ya haɗa mu da su da shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljannatul firdausi gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya samu dace. An gama ko mal ko da tambayoyi ne?
An kusa ai shine.
A'a, ai lokaci ya To wane ma ya ƙara.
Ina ganin
Ake ta barin gaba gaba.